Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin kogunan duniya gabaki ɗaya. ‘Yan uwa masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana a cikin bayanin Majamu'ul Baharaini, koguna guda, mahaɗar koguna guda biyu, inda Annabi Musa da kuma Kadaru suka haɗu zuwa wannan tafiyar tasu da Allah Ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma idan ba ku manta ba, kamar yadda muka kawo bayani akan kogin da yake ba wa Afirka ruwa, shine kogin Turkiya, yana raba, akwai gaɓoɓi guda 170 da suke tafiya a kansa, wanda yake kai ruwa ya zuwa wasu sauran guraren. To daga cikin gaɓoɓi 170 ɗin nan, akwai guda ɗaya wacce take kawo ruwa ya zuwa Afirka. Da ta kawo ruwa ya zuwa Afirka, to a nan wannan ruwan da ta kawo shine ya gangaro zuwa Sudan, daga Sudan ya gangaro zuwa akwai sauran garuruwa tsakanin Sudan da kuma sauran tafki-tafki na ruwa inda wannan ruwan ya tafi zuwa kafin ya ƙaraso zuwa inda muke so ruwan ya kawo mu, kogin ya kawo mu yi bayani a kai. To a nan dai Najeriya, shi wannan kogi da ya je sai ya zagaya, sai ya je akwai tsakanin Kamaru da Chadi akwai wani tafki da ya cika shi, akwai wani tafkin da ya gangaro zuwa ya kuma dawo ya zagaya, shine ya dawo a cikin nan Najeriya, shine kogin nan da ake kira da tafkin da ake kira da teku. To wannan tekun, to shi ma za mu ci gaba da bayani akan ainihin daga tafkunan da ya zo wannan wajen, kuma a Najeriya ina ne tekun ya fara zama, kuma ina ne maɓuɓɓugar ainihin tekunan har ya zuwa inda ya fi taruwa da inda ya fi yawa da kuma inda yake kai ruwa. Duka bayani zai zo a kansu insha Allah. Za mu ci gaba kafin karatu ya juyo zuwa wannan bayanai gabaki ɗaya. Na'am. Wa amma baharu Ɗabristan, amma kogin Ɗabaristan, wa huwa baharu sadis, shi kogi na shida ne daga cikin kogunan nan na duniya guda bakwai. Waɗuluhu, tsawonsa, minal mashariqi ilal magharib, daga bangon duniya na gabas zuwa bangon duniya na yamma shine tsayinsa, tafiyar shekara 500. Samaniya, sannan 800 mil, mil 800. Faɗinsa 600 mil, mil 600. Wamtadadahu min al-bahr al-muhit wa fihi 20 jaziratan. Yawansa da faɗinsa kuma ya dangana Zuwa Baharul Muhit. Maɓuɓɓugarsa, ma'ana daga inda yake fitowa shi wannan kogin na shida, shi ma yana fitowa ne, yana ɓuɓɓugowa ne daga Baharul Muhit, shi yake ba shi ruwa, shi kogin Barsatan. Wa fi 20 jaziratan, akwai jazira guda 20 a cikin wannan kogi. Minha ma huwa maskun wa minha ma huwa karaf. Daga cikin wannan jaza'irori akwai mazakun kuma akwai karaf. Akwai wa min ajaibi hadhihi al, daga abubuwan mamakin wannan kogi, anna fihi jaziratan, ma'ana a cikin wannan jaza'irar, a cikin wannan kogi akwai jaza'irori wanda daɗaɗɗu ne, wanda mutum zakan iya zuwa ya yi yawo a cikinsu. Akwai waɗanda masu ba sa tafiya kwata-kwata, ba wani abu, ba wani wanda ma zai iya shiga gurin bale ya san meye a ciki. Sannan kuma a cikin wannan kogi akwai abubuwa na mamaki. Akwai wata jaza'ira ta kasance samuratan a shajaratun, akwai wata bishiya ta samar misilin laus, tana yin ‘ya'ya kamar laus, walahu ƙasharun, fa'iza kasara karista minhu warƙatan. Idan wannan ‘ya'yan na wannan bishiyar, idan aka fasa su, karajita minhu warƙatan, takarda za ta fito daga cikin wannan ‘ya'yan wannan bishiyar khadara'a, au warƙatul shajar, ko kuma idan aka fasa wannan ‘ya'yan warƙatu khadara'a, ai ganyen bishiya zai fito, wani kalar ganye khadara'un koraye, madawiyatan makatubun alaihi bil qalamin qudrat la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Takarda naɗaɗɗiya ko kuma ganye kore naɗaɗɗe zai fito daga cikin wannan ‘ya'yan bishiyar. An yi rubutu a jiki, an rubuta la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wannan rubutun an yi shi ne da alƙalamin ƙudura. A naɗe take ita wannan takardar, wahiyar kitabatan, kuma ita wannan takardar rubutacciya ce, ko shi wannan ganyen rubutacce ne, a rubuce yake, a haka yake a ciki. Kuma wadatin jayyidatin, rubutu ne yalwatacce, ingantacce kuma mai kyau, gwara-gwara ne rubutun, bayan da mutum zai ce bai gane wani abu a ciki ba. Gashi na a rubuce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma kowace ganye daga ciki rubutun wata bai fi na wata ba, a haka yake duka. Bayan wannan bishiyar, wabe ha shajaratin laha auraqun kibarun, akwai wata bishiya a gare ta tana da ganye masu girma, ala qadar war qalqas, kamar misalin ganyen qalqas, maktubun ala kulli warqatin, an rubuta a jikin kowanne ganye da kaɗe akadarin, Ashaddu min kadaratul warqu la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Shi wannan ganyen an yi rubutu da koren abun rubutu matsanancin kore shar, wanda ya kai matuƙa daga yin kore. An rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a jiki. Wakila, wasu malaman suka ce anna barata hausan, lalle masu bautar gumaka, min ƙadimin zaman, na daga ƙadimin zaman, magabacin zamani, kada o hazihi shajarat, sun yanko wannan bishiyar, fanabatat min lailataha fa amuddu ila rasas fazabuhu fa qalabuhu fi jadarin ma qada min tilka shajaratin falan tambit. Sun yanko ta, sai ya kasance cewa idan suka zo da wannan bishiyar